Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 13. Sarki Shahid ya ɗora da faɗin, "Yaya za ka ajiye mu ka daidaita abin da bai isa raɓar hanyarmu ba, don kawai ana so a kawo darajarmu daidai da kowane ɗan adam, bayan Allah ne ya ɗora mana rawani ba wani ba? Kai ja baya ɗan talakawa ka kai uban Damagarawa kuryar uwarɗaka, ja baya don a yi kare jini biri jini da mu ba komai ba ne, rayukanmu muka miƙo don yaƙi da gaskiya, babu ruwanmu da takarda, kai ja baya dai auna tsayinka da wanda ya isa, kuma wanda Allah ya naɗa." Sarkin Bulala ya sake wage muryarsa yana faɗa, har kamar zai fasa wajen don ƙaurin murya ne da shi sosai. Rai ɓace Sarki Shahid ya juya wajen sarakan nan ya duƙar da kansa sosai, ya furta, "Ku min afuwa, idan na yi laifi a hukunta ni, amma idan har kuka yi shiru ina tsoron a kai ga taɓa darajarmu da mutuncinmu, don idan mai turawar wawa ne mai zartarwar ba wawa ba ne, ana so a shigo mu ne a ɓoye don a cin mana ba mu gane ba, ko rawaninmu ya yi hawan banzar da za a saka ni saukewa a bainar nasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da take tabbatacciya, muddin raina har na koma gaban Ubangiji, a yau ina da ja da raini da sabon salon wulaƙantarwar da ake son sako min, don a shige ni, ta hanyar da ba na so, idan kuwa sarauta ƙarya ce na ajiye rawanina." Yana faɗa ya sake sadda kansa ya shiga kwance rawaninsa, kwancewar da ta girgiza duk wani wanda yake wajen, ta nemi ɗaga masa hankali bilhaƙƙi. Da sauri Yusuf ya ɗago kansa yana ganin da gaske rawanin zai sauke, idan har haka ta tabbata an yanki yaƙin da har shi ba zai bari ba. A birkice ya bi ayarin waɗanda suka miƙe suka nufi Sarki Shahid, ciki har da shugaban masu kare 'yancin talakawa da sauran da suka zube ƙasa kawunansu a ƙasa. Yana ƙarasawa ya damƙi rawanin, don sai haƙuri ake badawa amma fir zai raina wa mutane hankali. Da ƙarfi ya matsi hannunsa a hankali ya ce, "Kar ka soma." Bayanan da ake yi na ba da haƙuri wa Yusuf Sultan Shahid ya ɗauka shi ma, a tausashe yana kallonsa, ya shiga ba shi haƙurin, wanda hakan ya saka ma sakin kukanta muryarta a ɓoye. Rawaninsa ya maida masa yana dubansa. A lokacin ne Sarkin Maraɗi ya buɗe baki, bayan an ɗan sassauta rikicin ya ce, "Tabbas ana nufo mu da rikicin da gaba kaɗan mu ne za mu kai hari, ba tare da an hau ko an sauko ba. Ta yaya da ransa da lafiyarsa wani zai yi tunanin kai rawani wani gidan? Shin sarauta wasan yara ne? Ko an faɗa muku sarautarmu ta yanzu ba sai mai ƙoƙari ba? Idan na ce ƙoƙari ina nufin wanda zai iya ciyar da talakawansa, don mun jima da ɗaukar nauyin ƙasarmu ba tare da jiran sai an ba mu ba. Waye zai riƙe a yanzu? Idan kuna da ja ɗin ne har yanzu, ku sai takobi ta yi aiki." Idanuwa Yusuf ya sake runtsewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tabbata fa, ya salam, za ta tabbata a kansa. Ya san za a hau a faɗo amma bai yi tunanin za su shigo da ƙorafin ta sigar rainin da sarakai za su ƙi ɗauka ba. Yana ji yana gani aka rinƙa ba juna haƙuri, aka ba zaɓen damar da za a yi shi da mutuntawa ba tare da an kawo harka ta rashin ɗa'a ba. Zaɓen da Yusuf ya koma gefe yana bin duk wanda ya dangwala masa hannu, matsayin shi ya zaɓa, da kallon baka kyauta min ba. Abin mamaki, har ta manyan malaman gurin shi suka zaɓa, wanda hakan ya ba shi mamaki ainun. Har dai magana ta tabbata a kansa, aka kuma maido shi tsakiyar filin. Kansa na sarawa, sarakan nan suka zagaye shi da sarkin naɗi, kowa ya miƙe naɗi ya tabbata a kansa, naɗin da ana naɗawa masu ɗauka na ɗauka a bidiyo, masu ɗauka na gidan rediyo na yin nasu aikin su ma. Abu dai ya zo a lokacin da bawa bai jira ko tsammata ba. Duniyar Yusuf ta yi girgizar da bawa ba zai gane komai ba, har aka gama aka fice aka bar shi da mutum uku kawai. Mahaifiyarsa wacce ita ɗin ma ƙafafuwanta ke neman gaza ɗaukar ta, hawayenta kuwa har sun ƙafe. Kakarsa wacce ita ɗin ma ta sha hawayen, kuma ta gaza ɗauke dubanta a kansa. Sai Shahid wanda ya tsaya ne saboda abin da yake son fara sanar masa a kan Ishaq, sai dai ganin halin da iyayensa ke ciki ya gaza yi masa wannan furuci. Ƙarshe ma ya yi doguwar addu'a ya riƙe hannunsa sosai, sannan ya masa alamun za su yi waya, shi ma ya fice tare da taron jama'arsa suka tafi. Suna fita Hajiya ta sauke ajiyar zuciya tana kallonsa, a sanyaye cike da girmamawa ta furta, "Malik, a tsakanin sati guda za ka shirya komai na fadarka, ya dace ka yi dogon." "Hajiya," ya faɗa da wata irin murya mai cike da galabaita da kuma tarin gajiya da rauni. Kai ta sadda a hankali ta furta, "Allah ya huci zuciyarka.
Bari na je cikin gida. Daga haka ta matsa kujerar tata ta juya da ita, ta fice da ita daga falon, bayanta suka rufa mata baya da tarin jama'ar da ke waje. A nan ta sake zuba wa Rauda ido, wacce ke zaune tun zuwansu da ma aka hana ta shiga bisa umarnin Hajiyar, sai kuma ta ɗauke kai suka shige ciki. Kansa a ƙasa ma ta saka hannunta mai ɗauke da ɗumi, ta ɗago fuskarsa. A hankali ta sakar masa murmushi, sai hawaye ya ɓalle mata. Tana kallon rigar da aka rufa masa ta alkyabba, da rawanin da aka naɗa masa da kanshi da aka fesa masa. A yau tana ganinsa da wani irin girma da daraja ne, wanda bakinta ya kasa misaltawa. A raunane sosai ta ce, "Malik." Idanuwansa ya lumshe, zafafan hawayen da yake ta dannewa suka samu sauka a tafin hannayen nata. A hankali ya sake ɗora gefen fuskar nasa mai ɗauke da saje, wanda abin rawanin ya rufe a hannun nata. Yana jin ina ma zai iya kuka wiwi irin na mata, da ya yi ya ji sanyi a zuciyarsa. A hankali ya miƙe ya dawo da ita saman kujerar, ya zaunar da ita, sannan ya duƙa ya ɗago kansa ya sake zuba wa ni'imtacciyar fuskarta mai ɗauke da ni'imar haske, irin wacce ɗa ke gani a duk lokacin da ya ga fuskar mahaifiyarsa ya ce, "Yaya aka yi kika tashi? Na ce kar ki fito fa, zan zo da kaina na kai ki asibiti." Murmushi ta sauke masa a hankali ta ce, "Kai yaya za ka duƙa? So kake yi a leƙo a dake ni a ce na saka sarki sun duƙawa?" Murmushin da bai yi niyya ba ya yi, sai dai ba irin mamakakken murmushin nan ba ne, kaɗan ya yi mata ko za ta ji sanyi, domin ya kula abin da take so ta gani a fuskarsa kenan. A hankali ya ce, "Anya akwai wanda zai hana ni duƙawa a gabanki a nan duniya kuwa?" Sai kuma ya sake dubanta ya sauke ajiyar zuciya. So yake ya tambaye ta, shin yaya zai yi ne yanzu? Sai kuma ya kasa, saboda ya sani ko a yanzu tana da buƙatar hutawa, sannan ya san irin tashin hankalin da take ji na rashin lafiyar mahaifinsa, shi ya sa ya yi shiru, sai ajiyar zuciya, sai kuma ya dube ta ya sake jamkar hannunta. A tausashe ma ta ce, "Bari in je wajen Abbanka, ka ga mutane za su shigo wajenka yanzu, please take care." Kai ya gyaɗa mata. Ta miƙe ta hana shi mata rakiya kamar yacce ya saba a da, don ta riga ita ta yarda dole ne yanzu canji ya samu ta kowanne fanni a rayuwar yaron nata da ita ɗin kanta. Amma duk da haka tana kallo bai zauna ba, sai da ta ja babban ƙofar ta madubi ta rufe, yana tsayensa ta shiga neman 'yar amanarta. A lokacin ne 'yan uwanta suka kuma zuwa don babu wanda ya tafi ashe, hakan ya ba ta mamaki, ganin ba su tafi ba, su uku rigis maza biyu mace guda, da wata irin mutuntawar da suka jima rabonsu da yi mata irinta, ko magana irin haka suka shiga yi mata barka, ba tare da sun kira ta da sunan da suka laƙaba mata ba, tun da ƙaddara ta sauka a kanta da uban 'ya'yanta wato Mamar Soyayya. Ta kula sosai 'ya'yanta mai suna Ago ya ce, "Mu ƙarasa daga can mu yi magana ko Andiya?" A yanzun ma abin kallo ta maida su, amma ba ta ƙi bin su ba, don ta saka wa ranta su je su mata wankin babban bargo ne kamar yacce suka saba. Suna zuwa da kula sosai Herde ta ce, "Andiya, dangane da shirin gagarumin bikin da ya dace mu yi wa Malik, da kuma nuna wa duniya eh ɗanmu yau ya kai matakin sarauta ne, su Yaya suka ce mu yi shawara mu ga nawa-nawa ya dace mu haɗa sai a shiga shiri, don ba ma so mu amshi ko sisin kwabo ɗin sarki. Mu ne nan za mu masa matsayin iyayensa. Ke a ganinki nawa-nawa ya dace?" Yanzu kam da tsoron rayuwa da mamaki take bin su da kallo, har sai da autansu mai bi mata ya ce, "Anty yi magana mana. Yanke ko nawa ne mu je mu shiga shiri don gaskiya ni wanda zai yi girki ma sai na ɗauko mutum daga waje." Idanuwanta ta lumshe ta rasa gane a wane yanayi take ciki. Abin da ta sani shi ne, yanayin da take ciki ba na farin ciki ba ne, don kuwa wannan yanayin da ta jima tana mafarki a yanzu da yake bayyana kansa a gare ta, a dalilin wani babban dalili na rayuwarta, sai ta ji ba ta farin ciki da maraba da shi. A sanyaye ta ce, "Biki kuma? Rasuwar da aka yi fa? Ku ma kun san mahaifinsa ba shi da lafiya. Ina ga ba wani biki da za a yi da ya wuce a masa fatan alkhairi da nauyin da ya hau kansa, da addu'ar Allah ya ma taya shi riƙo." Su dukansu sai da suka yi jim, sai kuma Hairde ta ce, "Haka ne, an yi rasuwa, amma gaskiya ko da a can babban gida ne idan abubuwa suka lafa za mu yi taron murnar nan. Don abin a yi murna ne, Allah ya ba Honorable lafiya." A saman leɓenta ta amsa ta shiga alamun tana son tafiya. Ba wani kunya Ago ya ce, "Kin ga ku je cikinku ku zauna mu bari.
Mu bari mu sai mu tafi wajen mazan mu zauna. Yaran ma sun ce ga su nan zuwa ai da iyayensu. Yanzu kam abubuwansu sun fi ƙarfin tunaninta. Ba ta iya ba su amsa ba sai komawar da ta yi ta shiga neman Rauda. Da ƙyar ta ganta zaune da wayarta a hannunta. Yanayinta har yanzu bai koma normal ba, don har yanzu ba ta san yaya take ciki da ɓatan uncle ɗinta ba, da kuma halin da ƙaninta yake ciki, shi ya sa take jira ma ta dawo ta faɗa mata tana so ta je Damagaram don ta ji halin da ake ciki da uncle ɗinta da kuma ƙaninta. A natse ma ta yi mata sallama. Da sauri Rauda ta ɗago ta miƙe tana amsawa a hankali, ganin wata mai kama da ita sosai a gefenta tana binta da kallo. Kai ta sunne don sai ta ji kallon wani iri, domin irin kallon nan ne na ƙarewa mutum kallo tun daga sama har ƙasa. A tausashe ma ta ce, "Mu tafi ki karya." Rauda tun a nan ta so faɗa mata tana son tafiya amma ta kasa, ta bi bayanta. Bayan ta riƙo hannunta kamar wacce ta riƙo wata mai 'yan ƙananan shekaru, suka nufi can babban ɓangaren familin. Suna tafe ana yi mata gaisuwa ta mamaki, gaisuwar da a da ba ta samun rabin rabinta sai idan ta shigo fadar da mijinta ko da ɗanta. Sai ga shi yau ita ɗaya ɗinta ana gaishe ta da girmamawa ta mamaki. Ajiyar zuciya ta sauke kawai ta girgiza kai. Suka shige babban falon da sallama a bakinsu. Yaran ne kawai a falon, daga mazan har matan, sun yi jigum abinsu, don babu wani mai walwala ko sakewa a cikinsu saboda rashin lafiyar iyayensu. A tare suka riƙa gaishe da su Ma, saboda ko da iyayensu na koyar da su wasu halayyar a ɓoye suna da ƙarfin gabatarwa ne a gaban idanuwansu. Idan ba sa nan suna jin tsoron yayarsu sosai, don ba ta cika shiga lamarinsu ba. Halayyarta kusan na ba ƙarami ne, shi idan dai magana ta haɗa ka da shi buƙatar ka ka kai ya gyaɗa kai shi kenan, daga nan ba ƙari. Amsawa ma ta yi ita kaɗai da kula sosai tana tambayar su iyayensu. Yayarsu ta sanar mata suna ɗaki, don haka ta dubi yayar tasu da 'yar fara'a a fuskarta ta ce, "Salima, please ga 'yata nan ki saka a yi mata abin kari, sannan ga key ɗin ɗakina nan ki saka a tsaftace min, na san ba dai datti da ƙura ba." Da sauri Salimar ta amsa tana faɗin, "To ma, bari in kira masu aiki yanzu a yi. Baƙuwa zo ki zauna a wancan falon." Ma ta yi mata alamun ta je. A dole Rauda ta nufi wani falon, a zuciyarta tana mamakin fasalin ginin da irin tsarin furnitures ɗin da ke ko'ina. Herde ta kasa haƙuri bayan sun nufi ɓangaren Ba da sabon yanayin girmama Ma ta ce, "Baby, wai wannan yarinyar fa wace ce?" Ma ta kama ƙofar ɗakin da ta ɗan juyo da kula ta ce, "Bari in ga yaya ɗakin yake." Sai kuma ta ɗan saki murmushi ta ce, "La wai Rauda ce baki sani ba, 'yata ce fa." Daga haka ta yi shigewarta ta bar 'yar uwar tata da baki buɗe, cike da matsanancin mamaki da tunanin maganar tata. Kai ina ba gaskiya ba ne, bayan Yusuf ai Andiya ba ta kuma haihuwa ba, ba ta kuma haihuwa ba tabbas. Tunda ko yanzu ai kamar ta gabatar da wancan yarinyar ne a wajen su Salima ko? Idan 'yar uwarsu ce har sai an gabatar da ita? Anya kuwa? Jira ta yi har ma ta fito daga ɗakin, idanuwanta sun yi wani iri. Suka shiga ta yi masa addu'a ta koma falo ta zauna, don yanzu ta ga wajen zama. Ma kuwa ta komawarta ɗaki wajen Ba. Tana zama da 'yan mintuna 'ya'yan yayanta da na ƙannenta da 'yarta guda da matansu suka ƙaraso har ɓangaren, don haka ta miƙe fuska haɗe ta ce da 'ya'yan Ba, kowa ya je ɗakinsa, tunda ba komai suke yi a falon ba. Ita kuma da isa suka cike falon suna ta firarsu, 'yan matan kuwa sai selfie ɗin kansu suke ɗauka. Babu mai shiga harkar 'yar uwarta, suna danne-dannen wayoyinsu, domin kar ku manta ɓangaren mahaifinsa babu abin da bai zuba ba, ko da mahaifiyarsa ba a nan take ba, bai rage su da komai ba saboda mahaifinsa da ƙannensa da yake yi wa uzuri ainun. Rauda. Zuciyarta na cikin hali na damuwa da ƙunci mai girman gaske. An kawo mata abinci mai rai da lafiya da su Lifton, kayan kari dai da za ta iya cewa ba ta taɓa haɗa wa kanta su ta ci ba, amma ta kasa ci. Sai Milo ta amsa da Salima ta haɗa mata ta bata sannan ta zauna a ɗan nesa da ita kaɗan, da ƙaton hijabinta ita ma. Babu hirar da suke yi, amma Salima ba ta tafi ta bar ta ba. Sai da ta gama shan Milo ɗin ta sauke ajiyar zuciya ta ciro wayarta daga cikin jakar Ma, a hankali Ta shiga tunanin lambar da za ta kira. Da ƙyar ta tuno ta Aminu mai adaidaita, don haka da sauri ta lalubo lambar ta danna masa kira. Ba ta jima tana ringin ba Umar ya ɗaga kiran, yana yi mata doguwar sallama. A sanyaye Rauda ta amsa, ta shiga gaishe shi kamar yacce yake gaishe ta. A tausashe ta ce, "Aminu, yaya Abbanmu, an gan shi kuwa?" Aminu mai adaidaita ya ja numfashi ya ce, "Wallahi Hajiya Rauda, har yanzu dai ba mu samu labarinsa ba, amma ba ki ga yadda sojawa da polisawa ke kai kawo a unguwar ba. Ai ki gode wa Allah. Allah ya ga maraicinki ya bayyana miki mutanen nan a wannan lokacin. Ga shi yanzu an ce wanda ya amshi abin a hannunsa nan kin ga mahaifin sarki ne. Na tabbata za a ji abin da Malam Umar ke ciki bi'iznillahi." Rauda ta sake sadda kanta ƙasa-ƙasa take maganar sosai, amma bai hana Salima jin abin da take faɗa ba. Hakan ya sa ta ɗan kalle ta sai kuma ta cire dubanta, don ba za ta so ta ga kamar ta takura ta ba. A hankali Rauda ta ce, "Kana ji Aminu, don Allah ka je gidan Inna ka ce da ita, kar ta bari Abdul ya ji wannan abin, kuma kar a kai shi gidan nan, ka ga yanzu ba na nan. Idan aka kai shi na tabbata Mama za ta amshe shi ne ta gallaza masa, ba zai iya jurewa ba. Don Allah ka min ƙoƙarin nan ka ji." Aminu ya tabbatar masa zai je don an jima ya sanar wa Inna, ta yi ta godiya, har sai da ya ji kansa na ɗagawa, don shi abin sam maƙal Alƙur'an. Sannan suka yi sallama. Tana mayar da bayanta jikin kujerar nan a hankali ta lumshe idanuwanta, haɗi da sauke numfashi a ɓoye, tana jin ƙirjinta na yi mata zafi. Wani kiran ya sake shigowa, a raunane ta kalli lambar. Sunan wanda ta gani ya saka ta ɗan ɗagawa kaɗan ta ɗaga ta kara can ciki ta yi sallama. A tausashe ya ce, "Tare da ke wifi. Kin san wani abu? Yau na zo layin babban masallaci na nan Maroko, na ga wata yarinya marainiya. Wifi, ina so mu ɗauke ta mu raine ta. Don Allah ki ce min kina so ke ma. Idan kin amince na ɗauke ta na fara gyara takardunta, a saka mata sunanki da nawa. Yarinyar shekarunta duka-duka 1 da wata 3. Please ce min eh kin amince." Har ga Allah ba ta wani fahimtar yarensa ba sosai. Shiru ta yi masa har ya dasa aya, da kansa ya gane kamar ba ta tare da maganar da yake yi. Shi ko ya yi kiranta da tarin zaƙuwa ne, don Allah ya saka masa son 'ya'ya, amma tun a yanzu an tabbatar masa ba shi da ƙwan baiwa wata macen ciki balle ta haihu. Shekarunsa kusan 50 yanzu, da 'yan watanni suka rage ya cika 50. Allah ya jarabce shi da son Rauda. Shi Balarabe ne, ya san ba wai kyau ne ko fari ya ja shi ba, ya sani ne Allah ne ya dasa masa abin a zuciyarsa, kuma yana fatan ta zamo mata a gare shi. Shi ne damuwar ke damunsa idan ya tuna rashin haihuwa fa babban abu ne a duniyar mata, hakan na iya haddasa musu rashin jituwa. Shi ɗin kansa ya san yana son 'ya'ya, sai ga shi yau ya ga yarinyar nan. An tabbatar masa wai ana shirin miƙa ta ne gidan marayu, don kakarta da ke riƙonta ta rasu ta bar ta ita ɗaya, mahaifiyarta wajen haihuwarta ta rasu, mahaifinta kuwa yana raye, amma babu ruwansa da ita. Jaririya ce fa, amma har ta zama kaya a hannun mutane. Masu taimakonta suke riƙe da ita ne suke shirin kai ta. Ya ce yana so zai je a kai ta, sai a mishi takardu ya zo da ita. Nan ya shirya tsaf idan ya shigo Nijar auren Rauda shi ne abin da zai fara yi, kafin komai ya gabata. A tausashe sosai ya shiga magana, bayan ya kashe TV ɗin da ke ɗan bayani da harshen Larabci ya ce, "Hi, are you crying?" Rauda ta sake lumshe idanuwanta, a hankali hawayenta suka shiga bin gefe da gefen idanuwanta, haka kuma muryarta ta kasa fita, sai shashshekar da ke fita ƙasa-ƙasa. Gabansa ne ya faɗi. Da sauri ya kashe ya shiga yi mata bidiyo call. Da ƙyar ta iya ɗagawa ta zuba masa matattun idanuwanta, tana kallon sa ƙasa-ƙasa. A hankali ya ce, "Kuka kike yi? Mai ya same ki? Kina ina ne? Mai ya faru? Kin san ina da matsalar zuciya ko? Kar ki saka na samu attack mana, tell me." Da ƙyar ta buɗe bakinta muryarta mai zaƙi da sanyi ta shiga faɗin, "Uncle ɗina ba a san inda yake ba. Kana tunawa da shi ne uwata, shi ne ubana, shi ne komai nawa. An kawo kayansa da jini a jiki, ba mu san yana raye ko ya mutu ba. Ban san yaya zan yi ba." Sai kawai ta fashe da kuka tana ajiye wayar ta ɗora kanta saman cinyoyinta tana yi sosai. "Ya salam, ya salam," yake ta maimaitawa, kafin a hankali ya ce, "Hi Rauda, tashi ki ji." Da ƙyar ta ɗago ta ɗauki wayar tana kallon sa. A tausashe ya ce, Ki daina kukan haka, in dai ina raye ba za ki yi kuka ba Rauda. Zan taho nan da sati ɗaya insha Allah. Na daina kaiwa wata biyun, kin ji? Zan zo. Ko a ina yake, ko nawa ake so a ba da a sake shi za mu ba da. Mu yi ta addu'a insha Allah. Yana raye, okay? Kai kawai take gyaɗa masa, kamar wata yarinya ƙarama. Shi kuwa sai rarrashinta yake yi. Har ta daina kukan sannan ya mata sallama.